Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau za muku bayani akan wani matsalolin da masu waya suke fama da shi, kuma wani in ma zan ce bayan da zai da shi. Matsalolin da za mu yi muku bayani a nan shine, za ka gani wani wayan shi yana da haske sosai, ko da a ce ya kunna wannan abun haka, kuma ga shi nan fari ne, ko da a ce ya kunna wannan abun kamar haka, amma duk da haka za ka ga wayan shi yana da haske wajen, domin in yana kallo za ka ga hasken wayan in yana damun idon shi. Hasken wayan za ka ga yana damun idon shi, kuma bayan da zai iya rage wannan hasken, ko da a ce ya rage sosai ma, amma duk da hakan hasken yana damun idon shi. Insha ma Allah yau za mu yi muku bayani yanda za ka yi wayannan abubuwan. Mu je a fara bidiyo.
Kafin mu shiga cikin shirin, wata alfarma ne nake nema a wajen ku, kuma na san ba gagaran ku zai yi ba. Abin da nake nema a wajen ku shine za ku zo ku danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ku danna mana alamar kararrawa, ku zaɓi all. Sannan kuma ku danna mana alamar liking, hakan ne zai ba da damar duk wani sabbe-sabben shirye-shiryenmu za ku dinga samuwa. Mun gode.
Yawwa ƴan uwa, kamar yadda muka ce muku za mu nuna muku wayannan abubuwan. So da farko dai za ka je ka yi download ɗin wannan application mai suna Hide Screen. So bayan ka yi download ɗin application ɗin, sai ka zo ka shige cikin shi kamar haka. Kuma ga yadda application ɗin yake. Ka ga yadda application zai ma gaban screen naka, sai ka danna masa wani "I agree". Sai ka danna start. Kun ga yadda ake yanayin application ɗin. Kun ga wannan shine aikin application ɗin. In ka kunna, gashi nan yadda zai nuna, zai wato wannan na wayanka ɗin. Ko ta yaya hasken shi zai rage masa haske. Kun ga yanayin application ɗin. Haka. Sai ka danna done. So bayan ka shige kamar haka, gashi nan wajen da aka sa start. Sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka, starting nan, sai ka waje. Kun ga yadda ya ƙara ya wannan na wayan. So kamar in kun duba haka za ka gani gashi nan screen na wayan hasken ya ragu sosai. So in dai tabbas za ka yi wani abu da waya, wannan abun gaskiya zai matuƙar taimaka maka. Idan kun duba nan haka za ku gani gashi wannan na waya in haske in ya ragu. Yanzu idan kun duba screen na za ka gani gashi nan ya sake yayi duhu sosai. So wannan application gaskiya yana da matuƙar amfani. So kamar yanzu a misali ace za ka rage shi haka. Za ka ɗaga ya zama na cewa rabi in kenan. Kuma gashi nan wajen kasan nan ai yafi sama na haske. Kun ga da nan wajen da kuma nan wajen hasken su daban daban ne. Kun ga yanzu da nan wajen haka da nan kuma hasken su daban daban ne. In za ka ƙara shi haka, wannan abun gaskiya yana da matuƙar amfani wajen taimaka ma wani, ko da ace kai baka wa irin masu aiki da waya sosai haka. Irin yadda hasken waya yana kama mutum matsala na, in ka yi amfani da wannan application zai matuƙar taimaka ma wajen hasken waya ba zai affecting ɗin idonka ba, ba zai dami idonka ba. So mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar kararrawa, hakan ne zai ba da dama duk wani sabbe-sabben shirye-shiryen mu za ka dinga samuwa. Mun gode.